Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu shauraron mu, barkanku da warhaka. Yau muna so za mu yi magana a kan wani batu wanda bai shafi harshen Hausa ba, ko kuma hikimomin Hausa, ko kuma ma bai shafi Najeriya kai tsaye ba. To amma dai abun ya shafi mutuntakar ɗan adam da kuma kasancewar mutum musulmi. Wani labari ne mai sosa zuciya, wanda kuma zai iya zamowa izina ga duk wani mai hankali ko mai kintata. Shi yasa na ce zan ɗauko shi na kuma yi fassarar shi da harshen Hausa ta yadda al'ummar mu za ta amfana. Muna dai roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙin wannan zafi na gari da muke ciki a yau a Makka, ƙasa mai tsarki. Zafi ya kai digiri 50 a ma'aunin Celsius, wanda ake auna ɗumamar yanayi da shi. Labarinmu shine na wani mutum a ƙasar Morocco. Ya ƙudura aniya zai zo umara, kuma mutum ne malami mai wa'azi kuma mai limamin Juma'a. Sai ya yi mafarki, ya ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mafarki, sai ce idan ka je ƙasa mai tsarki, ka nemi wani bawan Allah ana ce masa wane wane a unguwa kaza, wuri kaza, ka ce ina gaishe da shi. Da ya mafarki ya tashi, bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Bayan kwana biyu uku sai ya sake yin bacci da daddare, sai ya kuma mafarki akan wannan talikin. Ya kuma ba shi wasiya irin wacce ya ba shi da, ya ce masa in ka je ƙasa mai tsarki, ka nemi wane a unguwa kaza, sunan shi kaza, yana kama da kama kaza, ka ce ina gaishe da shi. Sai abin ya fara tunaninsa, to wannan wani bawan Allah ne haka har nake mafarki Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a mafarki yakan zo ya ce mini in na je ƙasa mai tsarki in je in gaishe shi, in ce yana gaishe da shi. A kwana na uku da ya sake kwanciya, sai ya kuma mafarkin wannan irin mafarkin da ya yi a baya akan cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ce mai idan ka je ƙasa mai tsarki akwai wani taliki a unguwa kaza, in ka je dan Allah ka je ka gaishe da shi, ka ce ina gaida shi. To sai wannan mutumin ya ɗauki abun da muhimmanci saboda ya yi mafarki har karo uku. To da ya zo yi umara sai yake tambaya ina ne garin, ina ne unguwa kaza, saboda shi baƙo ne a ƙasa mai tsarki, bai san garin ba. Shikenan ya kai ya tambaya, yake tambaya har aka kai shi wannan unguwa inda wannan bawan Allah yake. Da aka kai shi sai yake tambaya yana neman gidan wane. To in ya faɗi sunan shi sai ya ga kamar mutane ta canja, fuskar su ta canja, kuma gashi shi ana ganin shi ya yi siffa ta malamai da gemu da kuma rawani da shauransu dai, abubuwa dai na kamala da aka saba ganin malaman addini da shi. Sai mutane suke mamakin, to kai dangin shi ne? Kuma yana magana harshen shi na 'yan Morocco ne. Ana jin Larabci an san ba wai ɗan ƙasar ba ne, ba dai a ce wani ɗan uwansa ne ya zo daga wani gari a nesa ko daga ƙauye. A kana ji ka san cewa ba ɗan ƙasa mai tsarki ba ne, daga can Morocco yake. To shikenan sai ya samu wasu suka kwatanta mai gidan mutumin. Da aka kwatanta mai gidan mutum, da ya je ya doka gida, sai wani bawan Allah ya buɗe ƙofar gida, ya buɗe gida. Wannan taliki da ya buɗe gida, sai shi wannan malami gaban shi ya faɗi, saboda ya ga siffar shi ba siffar mutanen da suke da alaƙa da addini ba ne. Mutum ne kana ganin idon shi jajaye kamar mashayi haka da shauransu. Sai ya ce masa kai ne wane? Ya ce masa eh, ni ne wane. Sai ya ce ina neman ka ne. Sai ya ce kai kuma waye? Ya ce ni ne wane wane daga Morocco. Sai ya ce ai shi bai san kowa daga Morocco ba, saboda haka maybe ko kamanceceniyar suna aka yi, ba wai shi yake nema ba, ya ƙara gaba ko zai samu mutumin da yake nema. Ya ce a'a, shi ya tabbata shi ne, saboda an ba shi siffa kaza, kai ne wane kaza, dan wane kaza, ubanka sunan shi kaza. Ya ce eh, haka yake. Ya ce amma ba ni ne wanda kake neman ba. Ya ce a'a, kai ne. To sai aka yi kiran sallah. Da aka yi kiran sallah sai suna tsaye a ƙofar gida, sai shi wannan bako sai ya ce ma shi ɗan gari ɗin, ya ce mai mu je masallaci mu yi sallah. Sai mutumin ya shiru, sai ya ce shi ya manta ƙarshen ranar da ya yi sallah ma. Sai gaban wannan bawan Allah ya ƙara faɗuwa. Sai ya ce ah, to ka je ka yi alwala, kai musulmi ne? Ya ce shi musulmi ne. Ya ce ka je ka yi alwala ka zo mu je masallaci. Sai ya ce shi wallahi jiya ya sha giya kuma ko wanka ma bai yi ba. Sai ya ce ka je ka yi wanka, zan jira ka. Sai mutumin ya je yi wanka. Da ya je wanka a gurguje ya fito suka tafi masallaci. Kafin sallah shi wannan bawan Allah, shi ɗan gari ɗin wanda baƙo ya zo wurin shi, sai ke ta kuka a cikin masallaci, yake ta kuka, ya ta kuka, har shi hankalin wannan baƙo ya tashi.
Kuma su 'yan gari sun san wannan bawan Allah, kuma sun san baya sallah, kuma sun san mashayi ne. To he suke mamaki, to ya aka yi wannan ya shigo da shi masallaci har ya bashi ya sa kaya na kamala, kuma gashi ya zo masallaci ya yi raka'a biyu, kuma ya zauna yana kuka kafin a kira sallah. To da aka tashi sallah, ana cikin sallah, sai wannan bawan Allah, shi wannan mai kuka din, sai ya rasu. Sai Allah ya masa cikawa a cikin sajada. Yana sallah lokacin yana kuka ya rasu. Da ya rasu, shi kuma wannan bako hankalin shi ya tashi. Wa'annan mutane da suke cikin masallaci suka same shi suka ce, to kai ka san shi ne? Ya ce wallahi shi bai san shi ba, wasiya aka bashi in ya zo ya gaishe shi, amma kuma sun haɗu ba su ma tattauna ba, daga ƙofar gidan shi aka kira sallah suka zo su yi sallah, gashi Allah ya masa cikawa. Sai ya ce to amma shi yana so ya san wannan bawan Allah, wannan bawan Allah aikin me yake a rayuwarsa? Sai suka ce wallahi su sun manta ma ranar ƙarshe suka gan shi a masallaci, su sun yi mamakin ma da suka gan shi yanzu a ya zo har zai yi sallah. To shikenan, bako hankalin shi ya ƙara tashi, shine ya je gidan mutumin yake tambaye iyalinsa, yake cewa wai dan Allah wannan bawan Allah me tsakanin shi da ubangijinsa? Sai iyalinsa take cewa wallahi shi dai bai cika sallah ba, kuma baya mu'amala da kowa, baya yi da kowa, baya faɗa da kowa, baya magana da kowa, sai dai yana da abu ɗaya wanda ta sani yake yi tsakanin shi da Allah, wanda kuma bai taɓa faɗa ma kowa ba, kuma ita ma bata taɓa faɗa ma kowa ba. Sai ya ce menene? Sai ta ce mai, kaga ƙofar gidan nan namu, ga gida a gaban gidanmu? Sai ta ce eh. Sai ya ce wannan gidan, sai take ce masa wannan gidan akwai mai gidan makwabcinmu ne, ya yi shekaru da rasuwa, amma tun da ya rasu mai gidana shi yake ɗauke da cin gidan da shan gidan, matar da 'ya'yan ba sa fita, ba sa neman komi, albashin shi rabawa yake biyu, duk abin da ya sayo gidan shi a raba biyu, a kai gidan wannan marayu rabi, a bar rabi a gidan shi, sannan albashin shi ya raba rabi rabi, ya bar wa matar shi rabi, ya sa matar ta kai ma waccan uwar marayu ta riƙa ci da marayu da shi. Sai ta tambaye shi, kai kuma wane ne, kai kuma me yasa kake tambaya? Sai ya ce mata ba wannan zancen bayan an gama gaisuwa da kwana biyu haka an binne shi, hankalin mutane ya ɗan nutsu. Sai ya ce, sai take cewa to kai kuma me alaƙa ka da shi? Sai ya ce wallahi shi bai san shi ba, amma sau uku yana mafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ce masa idan ya zo ƙasa mai tsarki ya je ya gaida wani a unguwa kaza, wuri kaza, da siffa kaza, sunan shi kaza. To amma da ya zo ya yi mamaki da ya ga yanayin da yake, kuma har aka ce bayi sallah. To amma yanzu da kika gaya min abin da yake yi tsakaninsa da ubangijin shi na riƙon maraya, na bar mamakin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yi masa gaisuwa, kuma ta dalilin wannan gaisuwa ya shiga masallaci, ya yi sallah, ya yi tuba, ya yi nadama, ya yi kuka, kuma Allah ya ɗauki ransa cikin sajada. To abin da ya sa na ɗauko wannan labari shine irin marayu da muke da shi a ƙasashenmu, da gajiyayyu da mabukata, da kuma irin masu ƙazamin kuɗi da muke da shi na fitar hankali a ƙasashenmu, waɗanda ba su ma san yawan dukiyar da suka mallaka ba, amma ba su da wani wanda suke taimako, talaka mai ƙaramin ƙarfi ko mabukaci ko gajiyayye ko maraya ko almajiri ko ɗalibin makaranta ko wani yaro da ke ƙoƙarin shiga jami'a baya da hali. Ya kamata duk abin da mutum yake a duniya ya samu wani abu da zai ware ya yi shi don Allah, ya taimaki wani mabukaci, ya share ma wani hawaye, saboda bai san inda wannan aiki zai kai shi wurin Ubangiji ba. Wannan aiki da mutum yake tsakanin shi da Allah na taimakon mabukaci ko maraya ko gajiyayye ko zaurawa wanda ba su da shi, Allah yakan iya ɗaukaka mutum wani matsayi wanda a duniya da shi da waɗanda suke tare da shi duk ba su tsammanin irin wannan matsayi da Allah zai kai shi. Abin mamaki, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo wa mutum a mafarki har sau uku ya ba shi wasiya cewa in ka je ka gaida wane, amma kuma wannan wanan ya hawo mashayin giya ne. Ai lalle abin da wannan mahaluki yake yi, a wannan ɗan taliki yake yi, ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ya kamata duk abin da za mu yi mu dubi na ƙasa da mu. Duk yanda kake gadara da cewa kai baka da shi ko kake kukan cewa baka da shi, akwai wanda yake ƙasa da kai yana fatan shi Allah ya bashi naka matsayin. Saboda haka duk abin da mutum yake ya ware wani abu da zai yi shi don Allah saboda gobe kiyama, don duniyan nan ba matabbaci ba ce. Sai an jima ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.